Assalamu alaikum jama'a, yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Dandi Ce, kashi na 13.
Bismillahirrahmanirrahim. A ɓangaren Abila kam, tun da ya fita a gidan direct ya nufa tamfatsetsen parking space ɗin da ke gidan, wanda ke ɗauke da manyan motoci na alfarma kusan kimanin motoci shida. Lallausar hannunsa ya zura a aljihun rigar da ke jikinsa, kasancewar manyan kaya ne a jikinsa. Sam baya mu'amala da ƙananun kaya, zai iya ƙirga sau nawa ya sa kenan ƙananan kaya a rayuwarsa, don gargajiya ne shi sosai. Ko da ya yi karatu a waje sam ɗabi'arsu ba ta taɓa burge shi ba. Car key ɗinsa ya ciro daga aljihunsa rigar da ke jikinsa ya danna car key ɗin ƙullut. Wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Benz black ta yi ƙara, sam ba ita yake so ya hau ba, amma dole ya hau ta saboda ba halin ya koma ɓangarensa ya ɗauko key ɗin wata motar saboda Auwal Hub ɗinsa. "Kai Auwal Hub rigima," ya faɗi cikin haɗaɗɗiyar danƙarerriyar murya mai kama da busar sarewar jita. Murmushin gefen baki ya yi yayin da duka dimples ɗinsa suka biyu side by side suka lotsa. ‘Yar dariya ya yi wadda ke cike da shaƙiyanci, nan nan ya gano yanda wushirya a sama ba ƙaramin ƙara masa kyau ta yi ba. Guy ɗin na da ɓoyayyen kyau da bayyanannen kyau. Wato da ka kalle shi za ka gane shi ɗin mai kyau na jahilci. Haka in ka natso wata ka jima kana kallon sa, za ka gano kyan nasa mai ilimi ne, ina nufin ya wuce jahili. Farko dai shi dogo ne samɓal, ba wani kwana-kwana. Allah ya hore masa tsawo, tabarakallah masha Allah. Yana da ƙirar maza majiya ƙarfi, jikinsa a bubbuɗe yake. Black beauty ne shi, mai kyau sosai. Sumar kanshi baƙa ƙirin take, sai walƙiya take. Yana da yalwar idanuwa wanda zai ke zagaye da eyelashes baƙi ƙirin. Dogon hancinsa har baƙa. Leɓɓansa jajawur suke. Ku hasko min baƙin guy da red lips. Dole duk macen da ta kalle shi ta ji tsuliyarta ta motsa, dole ma sai ta yi zuba. In har mai cikakkiyar lafiya ce ta wajensa abin sha'awa, wato siffar jiki, haka ma ta cikin shi yake, bara da ‘'yan golayenta. Shi da kanshi ya san yana da babbar bara wadda da wuya ya samu macen da za ta iya ɗauke masa ita duka a dorinta. Ko kan bararsa babba ne, ina maganar ainihin jikin jijiyar tasa. Lafiyayyen namiji ne shi, da kanshi ya san yana da lafiya sosai, don har lafiyar ma ta masa yawa, amma fa iskanci da bura uba ne ɗawainiya da shi. Lallausar hannunsa ya kai ya buɗe handle ɗin motar driver side ya shiga, ya yi ma motar key kawai ya tada ta, ya kunna AC, bai ɓata lokaci ba ya fice a tamfatsetsen gidan. Masu hidima a gidan na ta masa fatan dawowa lafiya. Faɗawa titi ya yi zuciyarsa wasai, bai da wata damuwa, sai yanzu yake jin daɗin korar shi da Auwal Hub ta yi a gidan. Zai samu ma ya huta, don ya san in ya zauna a gidan kullum sai sun yi tsiya shi da ita. Alhamdulillahi, ya faɗi a bayyane yayin da hankalinsa ke kan tuƙin da yake yi. Karya kan motar ya yi zuwa gidansa na hutawa. 7:30 na yamma gidan Dandi, dukkanin jama'ar gidan suka firfito, kowa ya yi cirko-cirko ya tsaya a jikin bakin ƙofar ɗakinsa. Amma ban da ɗakin Hilwa da ke a ƙarƙami, har lokacin ba su ma san me ke faruwa ba. Dama ni har ya za a irin wannan, sam ba a tunkarar ɗakin Hilwa. Duk 'yan matan karuwan da ke gidan sai da suka fito waje, hatta da tsofaffi karuwan ma sai da suka firfito suka tsaya cirko-cirko. Kowannensu ka kalli fuskar shi ka san ba su ji daɗin tashin safen nan da suka yi ba na dole, domin kuwa wasu ma ana tsakar cin su ne aka katse musu jin daɗi. Magajiyar gidan Dandin ita ta sa aka buga musu ɗakuna da sassafen nan. Dole suka firfito ba shiri, domin kuwa ubanka ya yi kaɗan ka ƙi fitowa, in ma baka fito ba sai ta sa an shiga har ɗakin an fito da kai, ko da kuwa ana tsakar cin ka ne. Wasu da dama duk da mazan dadiran nasu suka fito, wasu kuma mazan na cikin ɗakunansu su suka fito. Kowacce ka gani a gidan babu alamar tarbiyya a tattare da ita. Wasu ma iyayensu sun riga ma sun tsine musu. Kowaccensu idanuwansu duk da alamar bacci a tattare da su, kasancewar ba lokacin tashinsu ba ne. Wasu ma sai su kai 2 na rana, 2 3 na yamma ba su tashi ba, tunda ba sa sallah ba sa salati. Wasu kam wuni ake ana kwana ana cin su. Ai kuwa yau magajiya ta sa 'yan daudinta na gidan duk suka buga musu ƙofofi saboda biyan kuɗin gyare-gyaren gidan. Kama daga kan wuta, ruwa, kwasar kashi da nata salary ɗin a matsayinta na magajiya. Kowacce da ke gidan tana biyan ta salary duk ending of month. Sam babu mutunci a lamarin magajiya. In ba ka biya.
Don ta sa a maka tsirara ta kore ka a gidan dangi ba komai ba ne a gare ta. Abin da yasa take sawa a mace ko miji tsirara in za ta bar gidan, saboda a cewarta a tsiyace suka zo gidan, da suka yi kasuwa aka cinye gindinsu ne shine suka samu kuɗin siyan suturar da suke sawa. Don haka in za ka bar gidan a tsiyacen ka za ka tafi, jigidar haihuwar uba da uba. Wata zanƙareriyar mace na hango zaune a kan kujera ta ƙarfe mai kyau irin ta 'yan gayu. In ba kujerar ƙarfen ba ta roba ba za ta ɗauke ta ba saboda ƙibarta ta yi yawa, domin kuwa rabin ƙibarta ta haram ce. Ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, sai faman girgiza ƙafafuwanta da ke sanye da lallausar slippers take yi, sanye da riga da wando matsatstsu, domin kuwa sun bayyana surar jikinta. Ita ga ta abu ba kaɗan ba, ga gajarta kamar wada. Kaɗan ya rage ma ta zama wadar. Sam kayan ba su mata kyau ba, sai ma muni da suka ƙara mata, amma ita gani take yi ba wani shege sai ita. Kan nan nata ya sha ƙananun kitso gashin doki attachment, babu ɗankwali a kanta. Fatan nata ta sha bleaching har da na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa ta fara fita daga siffar jinsin bil'adama. Tana neman zama wata halitta da babu kamar ta ma a duniya. Idanuwanta duk a jujjuye suke, wato tana da harari garki, sannan tana da ƙatoton hanci kamar ƙofar gari. Ga dogon baki kamar durin saniya da ƴan mitsil-mitsil ɗin idanuwa uwa na biri. Kwata-kwata dai ba ta da kyawun gani. Sannan tana da jiki sosai, a dunƙule take, irin ƙibar nan mara kyau cukus. Ta sha zare-zaren eyelashes blue colour, ko kyau bai mata ba. Kallo ɗaya za ka mata ka san cewar akwai matsala a lamarinta. Babu alamar annurin kamun kai na mata a tattare da ita, balle asarar tauhidin musulunci a tattare da ita. Aƙalla za ta iya kai shekara 50. Wannan shi ake cewa an tsufa ba a san an tsufa ba, an yi girma girman asara. Bin kowa take yi da ido a kasance sai aikin karkaɗa ƙafa take yi. Tana kallon su irin kallon nan na 'yan iskan yatsun hannayenta duka 10 sun sha zobunan gold da azurfa masu kyau. Farar takarda ce a kan cinyarta, sai biro a hannunta wanda take ta juya shi. Kai da ganinta ka san ranta a ɓace yake, fuskan nan nata ta ƙara wani irin baƙin muni. 'Yan daudu kusan 10 suna tsaye a kanta, kowannensu da shigar mata da ɓulin ƙasan baki irin na kankana. Yau kowace 'yar iska sai ta biya kuɗin hidimar gidan nan. Shegu sai aukin ba da gindi a ci, amma ba ku da arziki a zuciyarku da za ku biya kuɗin hidimar gidan nan, balle ku biya ni haƙƙina 'yan gindin ramin tsuliya. Amma kuna da zuciyar da za ku ba da gindinku 24/7 a yi ta ci. 'Yan daudun suka kwashe da dariya har da shewa suka tafa da junansu. Haushin duk ya rufe karuwan gidan ganin 'yan daudun na musu dariyar abin da Hajiya Magajiya ta ce musu. Abin da ya ƙara ɓata musu rai yanda 'yan daudun ke ta dariya Magajiya ba ta dakatar da su ba. Baraka uwar gajen haƙuri, zuciya kamar kuturwa. Tuni ta ƙaraso tsakiyar filin sanye da wata matsiyaciyar riga wadda da ita gwara babu. Sai kwarkwasa take ta ƙaraso kusa da Magajiya a hasale ta hau abin 'yan daudun da harara suka kwashe mata da dariya suna kallon ta a tsiyace, rai a matuƙar ɓace. Baraka ta ɗan taure ta fara magana, "Magajiya, gaskiya yarfan da kike mana a gaban waɗannan gardawan bai dace ba." A wulaƙance Magajiya ta dakatar da Baraka ɗan taure cikin ƙasƙanci, "Ke dalla gafara can. Ke har kina da bakin magana in mutane na magana? Ke zamanki ma a gidan nan ban ga abin da ya tsinana mana ba in ba masifa da bala'i. Me zamanki ya amfana mana a gidan nan in ba ƙaddarori ba? Me kika jawo mana? Babbar ƙaddarar kuwa ita ce ta kawo mana 'yan napep da 'yan mashin da masu keken guragu da kike yi a gidan nan. Ke Allah ya sa ma ana cinki da condom. Da wuya ma in samarin nan naki na da kuɗin siyan condom ɗin da suke cinki da shi. Tun wuri dai ki farka, cututtuka sun yi yawa. Kina kwaso ƙanjamau za mu kore ki a gidan nan, kar ki ɓata mana suna. Duk bayan watanni huɗu-huɗu sai an yi wa kowa blood test a gidan nan. Last test ɗinki lafiya lau ne, to ki ci gaba da zama a lafiya lau ɗin. Kika kwaso ƙanjamau sai kin bar gidan nan tunda ba gidan tsohon kafirin ubanki ba ne. Ko da yake ina ubanki ya ga arzikin da zai sayi wannan gidan?" Wani irin baƙin ciki da ƙunci suka cina wa Baraka zuciya. Dukkanin al'ummar da ke gun suka kwashe da dariyar raini, idonsu na kan Baraka ɗan taure.
Dukkanin 'yan daudun nan kuwa farin ciki ya cika musu zuciya. Sai da suka girgiza suka tafa da junansu. Baraka na tsaye cikin ciki kamar zai faso zuciyarta ya fito fili, ga shi ba halin ta mayar ma da Magajiyar magana da ta gaya masa. Tsintacciyar mage dai ba ta mage, Allah wadaran masu hangamammen gindi, cewar ɗaya daga cikin ɗan daudun mai suna Ƙamas. Na kusa da shi ya amshe da ke da bari ƙawata, gaskiya Baraka mai awara ba ki shigo bariki a sa'a ba. Sai ma masifa da bala'i da kika jawo mana a gidan nan. Ni wallahi abin da ya fi komai dagula min lissafi, duk inda na bi a unguwar nan nuna ni ake ana zanɗe na, ana cewa gidan Dandi su ɗaya da Baraka ɗan taure mai gindi a hangame. Wallahi sai dai in zube nan warwas ina kuka. Kin jawo min zagi a gari. Ya ƙarashe maganar yana kwarkwasa kamar danƙarerriyar mace, sai kwafce-kwafce ido yake yi kamar zai yi kuka saboda takaici. Sauran 'yan daudun suka riƙe haba, takaici duk ya cika zuciyoyinsu, suka haɗa baki gun cewa amma kuwa bariki ta yi mishkila, Baraka ɗan taure, gaggauta tuba kafin Azara'ilu ya zagayo gare ki. Suka tafa haɗi da kwashewa da dariya. Suka juya suka haɗa shafaffun ɗuwawukansu gu ɗaya, suka haɗa baki gun cewa a haye caɓas. Suka zabga wata uwar shewa. Magajiya na jin su kuma tana ganin su, amma sam bata dakatar da su ba. Zuciyar Baraka sai tara cika take ta batse da iskanci da 'yan daudun ke mata. Da dai bata so tankawa ba saboda Magajiya, don ta san yarfa ta za ta yi, amma ina nan ta ji ba za ta iya ɗaurewa ba. Ai wallahi ko mutuwa muka yi sai gawata ta fi taku kyan gani. Dube ku fa garda-garda maza, amma kun maida kanku mata ƙarfi da yaji, 'yan iska waɗanda ba su da mashinshini, 'yan luwaɗi kawai. Wallahi ku dai leƙa jahannama ba a gan ku ba tabbas, to tabbas garwashin wuta ne ya danƙare muku a jiki. Duk suka ƙara kwashewa da dariya har da shewa. Ƙamas ya matso dab da ita ya dungure mata kai da yatsina manuniya. Ta buge masa hannu a hasake. Ƙamas ya ce, ke har kina da bakin magana? Ina wutar taki ce sai ki samu a ciki mu gani. A tunaninki ba mu sani ba ne? Ke fa gaba ɗaya duka cinki ake yi kuma condom. To ki kwana ki tashi da sanin cewa labari ya iso mu. Jiyan nan asirinki ya tonu. Ashe har ta bayan ɗan taure luma miki bura ake yi? Amma ko kin yi asara, ke ce garwashin wutar jahannama. Ga ki ga su ƙaruna da kuma uban ɗakinki shaiɗan. Mu kuwa muna aljanna Firdausi, muna can cikin korayen ganyayyaki muna shagalinmu. Ga ƙuguna ga na amainaina na ɗan zuma da ƴar gwal da ƴar ɗanɗano. Ga kwalba, ga su Hajiya ta garwashi, ga su Fearless lemun zamani.
Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Dandi Ce, kashi na 13.